الرحيم.
Ya ɗauka.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Saura minti 2.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024.
Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair, wanda yake lamba 21 a layin Umar Giwa da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a New Millennium City da ke cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Wannan shi ke alamta darasinmu na huɗu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, inda a jiya muka yi karatu a cikin Suratul Baƙara, muna aya ta 164, ba mu kammala ba sai lokaci ya halinsa. Don haka nan za mu ɗora insha Allahu ta'ala daga inda muka tsaya, za mu maimaita ayan idan lokaci ya ba mu dama mun kammala ta, sai mu ɗauki ta gaba da ita insha Allahu ta'ala. Za ka maimaita mana aya ta 164, inna fi khalqis samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi. Mun fassara a jiya, amma za mu maimaita saboda mu samu abin da suke ce ma previous knowledge, ya zamto mun san inda muka taso da inda za mu ɗora. Don haka za mu fassara ayan sai mu ɗora daga inda bayani ya tsaya. Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai a cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, da sassaɓa wanda dare da yini suke yi, wal fulkin lati tajri fil bahri, da kuma jiragen ruwa wanda suke tafiya akan ruwa ko a cikin ruwa, bima yanfa'un nas, suke tafiya akan ruwa da abin da yake amfanar da mutane, wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da kuka ga Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na daga abin da yake na ruwa, fa ahya bihi al-arda, wanda a sanadiyan wannan abin da ya sauka na girgije da ruwan sama sai Allah ya raya ƙasa da ita, ba'da mautiha, bayan wannan ƙasa ta riga ta mutu, wa batha fiha min kulli dabbatin, sannan Allah madaukakin sarki kuma batha fiha, wato ya yada duk wani halitta, duk wata halitta wanda take tafiya a cikin ƙasa ɗin, wa tasrifin riyah, da kuma abin da kuke gani na jujjuyawan iska. Wannan tasrifin riyah haka Imamu Asim ya karanta shi, amma Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta nan da wa tasrifin riha maimakon ar-riyah. Dukkaninsu suna da ma'anoni mabambanta wanda za mu ji a cikin fassara insha Allah. Wa sahabul musakhkhari baina sama'i wal ard, sannan kuma da girgije da aka hore shi a tsakanin sama da ƙasa, ko shakka babu a cikin duk waɗannan abubuwa da aka zayyano guda takwas, la ayatin liqaumin yaqilun, akwai abun lura da hankalta ga mutanen da suka mallaki hankali kuma suke fahimta. Ya Allah ka samu a cikinsu. Kamar yadda a jiya mun faɗi shimfiɗan da Allah ta'ala ya yi bayan ya faɗi waɗanda suka kafurta ga makomansu, ya tabbatar da ga wanda ya dace a bauta mishi, sai kuma yake kawo dalilai na hankali wanda suke nuna ma duk ɗan adam cewa tabbas Allah shine wanda ya cancanta a bauta mishi. Mun ɗauki abin da ya shafi faɗin Allah ta'ala a farko da ya ce as-samawati, ya kawo maganan sama, muka tattauna daidai gwargwado akan abin da muka ji. To gaban mu ta biyu daga cikin ayoyi guda takwas, alamomi takwas da suke cikin ayan, shine da Allah ya ce wal ard, da kuma ƙasa. Kamar yadda a jiya muka ji, a cikin sama Allah ta'ala shi kansa yana sama ne, dan ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da ban faɗa a jiya ba shine Wani sahabi yana da baiwa, sai ta masa laifi. Da ta masa laifi, sai zafi ko a ce ajizanci na ɗan adam, sai ya ɗaga hannu ya kokkoɗa mata mari. Bayan ya mare ta, sai kuma tausayi ya kama shi, sai yake jin kaman bai kyauta ba, kar kuma Allah ya kama shi da abin da ya yi. Sai ya tashi ya kai ƙaran kansa da kansa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina yarinyan da ka mare ta? Sai ya zo da ita. Ya kalli yarinyan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, man ana, wane ne ni? Sai ta ce, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da ita, aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce, fi sama, Allah yana cikin sama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aitikha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, wannan bata dace ta zama bawan mutum ba, bawan mai rahaman da ke saman ne, ta fahimci tauhidin da Allah ke so a fahimta. To kaga wannan as-samawati kenan. A cikinta kuma akwai mala'iku, a cikin sama akwai Annabi Isa wanda yake jiran lokaci shi ma ya sauka, wanda aje duk ba mu magana akan wannan ba. Dajjal zai zuwa ƙarshen duniya. Idan Dajjal ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mafi sharrin abin da ake jira ya zo kafin alkiyama, saboda yana da wasu sharrori waɗanda idan ya riski ɗan adam da su, to wallahi duk wanda kaga ya tsira sai dai kubutarwan Allah da kuma ƙarfin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fito Masihi Dajjal. Ana ce mai Masih saboda idansa ɗaya shafaffe ne, ido ɗaya ke da shi. Ad-Dajjal kuma yana nufin maƙaryaci, ma'ana zai zo idan shi ɗaya kuma maganansa ƙarya ne maƙil a ciki, babu gaskiya a ciki. In zai gaskiya ɗaya sai ya haɗa da ƙarerayi masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fito ne ta ɓangaren ƙasan Yaman, sannan idan ya zo zai zagaye duniya a cikin kwanaki 40, zai shiga ko'ina a duniya in banda Makka da Madina, za su gagare shi shiga. Su ma ba zai kyala mutanen da ke ciki ba ne, zai tsaya a wani wuri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai wani irin ƙara ya yi kururuwa, duk munafikin da ke cikin Makka ko Madina sai ji ba zai iya zama ba, sai ya fito. Yana fitowa sai Dajjal ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin fitinar Masihi Dajjal shine zai zo ya kalli sama ba lokacin damina ba, zai ce, ya ke sama, yi haɗa hadari ki zubar da ruwa. Sai a ga sama ta haɗa hadari kuma ta zubar da ruwa. Zai kalli dabbobi wanda suke ramammu kuma ƙanana, zai ce ku girma kuma ku yi ƙiba ku haihu, sai a ga sun girma sun ƙiba kuma sun haihu a lokaci guda. Sharrin fitinansa bai tsaya a nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kalli kabarin wani mutum wanda ya mutu da imani, ya ce ma mutane, wannan kabarin wane ne? Sai a ce kabarin wane ne, bawan Allah. Sai ya kira shi da sunan shi, sai a ga kabarin ya tsage, mutumin ya taso a raye. Ya ce masa, kafirce ma Allah kai imani da ni. Sai mutumin ya kafirce ma Allah imani da shi, sai ya maza maza ya kashe mutumin, sai mai da shi kabarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ran alkiyama a kafiri za a tashe shi. Wallahi tallahi hadisi ne kuma ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo da tarin dukiya mai yawa, wanda a irin wannan ma ko ba duka ba zagi sai ya tafi da yawan 'yan Najeriya. Eh mana, idan mutum yana da kuɗi yanzu ko sujada ya ce a yi mishi, wasu za su yi masa sujada saboda ba sa ganin alkhairin da ke gurin Allah. Wasu fa gani suke addinin nan kamar bisa kuskure suka shigo shi, ba gata aka yi musu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Duk wanda ya yadda da wutansa to shi ɗan aljanna ne a ranar alkiyama. Wanda ya yadda da aljannansa to shi ɗan wuta ne a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa shine wanda zai dawo ya kashe shi. Amma kafin nan sai ya ce masahabbai, idan ya zo ina raye to ba ku da matsala, ni da kaina ba wani zan sa ba, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaina zan yaƙe shi in kashe shi. Musamman Allah sallallahu alaihi wasallam jarumi ne, sadauki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara aka ji a wajen Madina, jama'a suka zabura, tunaninsu kada an kawo hari ne za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da suka fito za su duba, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi har ya duba ya dawo akan dokin da ko sirdi babu akan dokin. Kawai yana ganin sabai sun fito ce ku koma gida ku huta, ba komai ba ne, na duba muku, Allah subhanahu ta'ala ne yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To kaga sadaukanci kenan.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi, ƙarfin tunani, ƙarfin imani, ƙarfin jiki, ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da muminin da yake talalabuwa bai da waɗannan siffofi ɗin. Allah ka samu a cikin ajin farko ɗin. To a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ina raye ya zo, ni zan yaƙe shi in kashe shi da kaina. Idan ya zo lokacin na riga na tafi, to ku ji da kyau, duk wanda ya haddace ayoyi 10 farkon Suratul Kahfi ya kuɓuta daga Masihi Dajjal, ko ya gan shi bayan da ya iya da shi. To yanzu sai mu tambaya ɗaya, ya ku matasa, 'yan ƙwallo tim guda mutum nawa ne? Da Allah ku gaya mu, 12 ne ko 11? Ni shine shakkan da nake, eh? Hadda gwalkifa nawa? 11. Su kuma waɗannan ayoyin guda 10 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Basu ma kai yawan adadin tim ɗin ƙwallo ba, amma za ka samu musulmin da bai zuba sa ƙirjinsa ba, kuma ga Dajjal nan yana tahowa. An fahimci wannan? To saboda haka ba na ce kar a motsa jini ba ne, a motsa lafiya, amma a kiyaye sallah kuma a san addini. Ina fata an fahimci wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan. Kun ga a taƙaice ma'ana yana da faɗi. Mun kammala da abin da ya shafi sama, ba dan cewa abin da ke cikin sama ɗin sun ƙare ba. Da Allah ta'ala ya ce wal ard da kuma ƙasa, yana nufin cewa to su ma mutane su sake dubi mana zuwa ga ita kuma duniyar ƙasa, yadda muka tsara ta da abin da ke gudana a cikinta. Wanda a cikin ƙasan nan ne akwai duwatsu. Duwatsu ba a sama suke ba, a ƙasa suke. Ka taɓa tunanin me amfanin dutse a rayuwarka? Allah ta'ala da bai sanya waɗannan duwatsun ba, da ƙasa ba za ta tsaya ba, nutsewa za mu yi dukanmu mu halaka. Sai ya ce wal jibala autada, muka sanya duwatsu suka zamto turaku da suke riƙe ƙasa kada ta rawa ta girgiza har kuku halaka. Domin ruwan da ke ƙasa da ba a sa duwatsu an riƙe su ban, Allah so ya halaka mutane sai ya tafiyar da duwatsu, kowa dole ya halaka bayan da ya iya. To wannan abin da ke ciki na duwatsu da kuma sauƙin da ƙasa take da shi, baka taɓa haƙa ta ta ce ba za ta haƙu ba, baka taɓa sa mata hatsi ba ta fitar maka ba. Sannan kuma wani abin da ƙasa take mai ban sha'awa shine rufa mana asiri idan mun mutu. Thumma amatahu fa aqbarahu. Ba wanda zai so mahaifinsa ya mutu a aje mahaifin shi yana ɗoyi yana wari a ban ƙasa ba a rufe shi ba. Kana jin zafin an rufe shi, amma kuma sutura aka yi masa. Shi yasa a Hausa ke cewa ran da aka yi mawana sutura, to kaga ƙasa ashe ni'ima ce ta ajiye. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da shedan Iblis yema Allah rashin kunya, yake faɗan wai an halicci Annabi Adam, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. An halicci Annabi Adam daga ƙasa, shi an halicce shi daga wuta. Ibn al-Qayyim ya ce kai wallahi shaidan ya sa'a bana wurin, da na roki Allah ya ban dama in mishi kaca kaca. Ya ce wallahi da sai nemar shaidan raddi guda 1000 wanda ke nuna ƙasa ta fi wuta alkhairi. Ya ce me ake da ke wuta? Duk abin da ka cimma sai ka ƙona. Ita ƙasa ko ta aje mana ruwa, ta aje mana matattu, mu sa tsirrai ƙwaya ɗaya ta ba mu zungurniya mu cire 70. Sannan in mu mutu ta rufa mana asiri. Ga ma'adanai na arziki da muke cirowa a cikin ta, ita wuta wa ke aje wani abu ta bar shi in bata lalata ba? Ya ce ka ji shaidan saboda rashin tunani wai yana fifita wuta akan ƙasa. To kaga wannan jibal ɗin da sauƙinta da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya sanya na ƙoramu a ciki. Allah ya sanya ƙoramu a cikin ruwa, a cikin ƙasa, sannan da ma'adanai. Kaga an ciro ɗanyen man fetur, a ce za a cire fetur, za a cire kananzir, za a cire kaza, za a cire kaza, duk a cikin ƙasa Allah ta'ala ya aje. Wannan fa iya abin da mutane suka iya ganowa kenan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za a ƙirga ni'imomin da Allah ya yi a ƙasa kaɗai, wallahi ba za mu iya kirge su ba, sai dai mu iya abin da za mu bari ko mu tashi a nan. Sannan daga cikin abin ban sha'awa a tare da ƙasa shine Allah ya fitar da tsirrai a cikinta. Ka shuka dawa, ka ji an ce ƙasan Jigawa waken soya da gero ya fi kyau. In kana neman masara ka je sami naka, duk rahama ne, duk rahama ne. Da an sa ko ina bai ɗaya irin ƙasa ɗaya suke ɗauka, Naija a ce ka je ka samo doya, sai ka ga ya haɗa kasuwanci da sanayya li ta'arafu a tsakaninku. Sai ka ga sanadiyan doyan da ke jihar Naija, kai da kake jihar Kaduna dole ka buga waya ka je can, kila a ƙare a ƙare ka yo aure a wurin. Li ta'arafu, yanzu kun san juna, zumunci ya ƙaru, ya zama alkhairi. To duk wannan hikima ne. Allah bai taɓa yin abin da ba hikima ba, ya ku uwa masu albarka.
Da wannan Allah ta'ala ke nuni da abin da ke cikin ƙasa ɗin na mutane da dabbobi da daskararrun abubuwa da tsirrai. Akwai tsiron da kawai kallon shi ma sai baka sha'awa ya saka farin ciki, kamar yadda Allah ya faɗa ya siffanta sahabbai da su, ya ce yu'jibu zirra'a liyaghidha bihimul kuffar. Idan mutum ya yi noma ta fito koriya shar ta ba da yabanya, sai kaga ya daɗe yana sallar la'asar a gona bai fito daga daji ba. Me ya faru? Ya ce na je gewayen gona ne, saboda yana faranta maka rai. Dan uwana haka ne? Na kana dariya, gaske ne ko? To kaji, to kaga irin wannan ni'ima ce wanda Allah ya ta a cikin ƙasa. Sai Allah ta'ala da kansa yake cewa kai magana ma ta ƙare, wa fil ardi ayatul lil muqinin. Allah ya ce akwai abun lura, akwai abun dubawa yanda muka tsara ƙasa tsarawa mai ban sha'awa da ban mamaki, wanda ba wanda ya isa wannan idan ba Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ke fara samar da halitta kuma yake kyautata wannan halittar idan yayi. Allah ta'ala ya kawo wannan don ya nuna mana alkhairin da ke cikin abin da ke cikin ƙasa, sannan kuma muna tafiya a cikinta. Ga ta da taushi amma ba wanda isa kuma ya rusa ta, duk iyayenka haka za ka barta. Masu girman kai ma sai da Allah ya ƙalubalance su, ya ce innaka lan takhriqal arda wa lan tablugal jibala tula. Duk jin isanka da takamanka ba kai saka taka ƙasa ta huje ka ce ka fasa ƙasa wai ka fi ƙarfinta ba. Walan tablugal jibala tula, kuma ba za ka fi dutse tsayi ba. Duk tsayin ka je ka haɗa da dutsen Uhud ka gani, kaɗan kaɗan za a ganka, ba ma za a hange ka a wani wurin ba. To don haka wanda ya samar da waɗannan halittu shine wanda ya dace asalin wato a girmama shi, a ƙaunace shi, kuma a yi masa biyayya. Aya ta uku shine ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce waqtilafil laili wan nahari. Daga cikin abu alamomin da ke nuna Allah, alamomin sanin Allah, kun san mun kawo hadisi Abdullahi dan Abbas ne a jiya, da mushrikai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce mu bauta ma Allah shi kadai, sif lana rabbak, to siffanta mana ubangijin da kake so mi mene mu bauta mishin. Shine Allah ke yi wannan bayanin wanda duk lafiyayyen hankali bai sai karyata su ba, wanda a ƙarshe kuma zai faɗi dalilin cewa idan fa ba a yarda ba to azaba za ta biyo baya. Saboda a bisa sunnar Allah, a bisa tsarin da Allah ta'ala ya yi shine idan ya ce a yi kaza sai mutane suka ce ba za a yi ba, ko sai Allah ya yi abu kaza mun gani, to sharaɗi shine ko dai mutane su karɓa su kuɓuta daga azaba, ko kuma idan ya saukar ɗin su yarda. In ba su yarda ba kuwa to tabbas azaba zai biyo baya. Kamar yadda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ka ce addinin ka gaskiya ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne. Sai suka ce to ga wata nan ta sako mu ganta. Dan adam mai wuyan gane hali, aka samar da kai daga rashi har kana mamakin wata ta sauka. Ai da abin da ya kamata ya ba mutum mamaki shine inda aka samar da shi daga babu, lam yakun shay'an mazkura, da can ko faɗin ka ba a yi, kuma sai ga ka, dole ka yadda zaka tafi. Tunda wanda ya ce ka zo ya ce za ka tafi, to ka shirya tafiya kau, kar ka tsaya gaddama, kai tanaji don ka ta sauka lafiya. Suka ce wata ta sauka mu gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar fa in roki Allah wata ta sauka ku ki yarda, in fa ba ku yarda ba azaba zai biyo baya. Suka ce ka dai gajiya ne, in ba ga tsoro ba kamar yadda yara ke faɗi, a yi mu gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nafila raka'a biyu, ya roki Allah wata ta sauka, sai Allah ya saukar da wani ɓangare na wata ya sauko, ɗaya a dutsen Safa, ɗaya a dutsen Marwa, kuma ɗaya zo ya haska fuskan shi, su tabbatar shi ɗin ne ɗan saƙon, sannan sai wata ta koma sama. Haka na faruwa kawai suka ce haza sihrun mustamir, ga su Muhammadu an iya tsafi, wai dama abin naka ya kai haka. A ɗan adam butulu. To nan take ko sai Allah ya fusata, sai saukar da suratul qamar. Wannan shine sababin nuzul na sura din. Allah ya ce iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum. Duk Allah ya dinga faɗa. Yace to ku shirya, iktarabati sa'a, alkiyama ta kusa wallahi, kun taro match in ji gayu, kun sa wata ta sauko ba ku yi imani ba, to ƙarshe ba za ta yi kyau ba. Sa'a alkiyama ta kusa, wan shaqqal qamar, kuma wata ta tsage. Wannan saukon da kuka gani da gaske wata ne. Wai sai gashi sai bayan shekaru masu yawa sai ga turawa sun zo suna cewa wai research ya nuna shekara 1000 da ya wuce wata ta taɓa cracking. Ka san cracking, kai maza kai imani.
Wallahi kai imani tun da wuri, dan Allah ya faɗa ya ce idan baka yi ba za ka sha wahala. Wannan Qur'ani ya riga ya ba mu labari, kuma mun yadda kuma mun yi imani. To shine anan Allah subhanahu ta'ala ya ce wata ta tsage, sannan fitina kenan za ta biyo baya. To anan Allah subhanahu ta'ala da ya kawo ke cewa waqtilafil laili wan nahar, da juyawan wato dare da yini akan mutane. Ai kana gani dare da yinin nan kamar yadda kake ganin suna shiga su fita, wa fi anfusikum, har a karan kanka kana gane dare da yini na aiki. Je ka kalli hotonka shekara 3 da suka wuce kafin corona, yanzu da ta wuce ya kake? Yanda ka ganka a can haka kake yanzu? Ba haka kake ba. Ka samu wani canji na yanayi daga wani station ɗin zuwa wani, ka ɗaga daga wani matakin ka koma wani. To wanda kaga kila da kana cikin talauci yanzu ya baka arziki, ya dace ka yadda shi ke azurtawa. Wanda kaga da kana ciki yanzu babu, ya nuna maka shi ke yin komai, yana iya amsa ya bada. To wannan juyawan dare da yini din su kuma malamai suka ce idan ɗayansu ya tafi sai ɗaya ya zo ya maye gurbin ɗaya. Kuma ka kalli wani abun sha'awa da nuna gwanancewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mu idan za ka rufe kofan gidanka sai ka ji karkakakat, kila ma sai iyalinka ta ce kar ka rufe, na bar shanya a waje. Me ya faru? Ta ji karan ƙofa. To amma kai ka taba jin karan sanda duhu ya shigo cikin haske? Baka taba jin wannan ba, saboda wanda ya gwani ne, hakimun, wanda yana da hikima, kuma al'aziz ne, mabuwayi ne, buwayarsa ya wuce abu kamar na ɗan adam, shi yana da kamala, ɗan adam ne gajiyayye. To wannan canza wanda suke yi, kaga haske an jima kaga duhu, kowanne yana da amfaninsa a jikinka. Idan rana ta fito sai ka ga a ce ka shiga ka sha vitamin zuwa ƙarfe kaza. Yaro na ciwon ido, jariri a ce likita ya ce a fitar da shi rana ƙarfe 7, kamar bayan minti 15 a dawo da shi inuwa. Waqtilafil laili wan nahar, duk waɗannan Allah subhanahu wata'ala yana mana wa'azi a cikinsu. Akwai mai sana'an da idan ba da rana ba ba zai taɓa samun abinci ba, saboda abincinsa yana da alaƙa da fitowar rana. Akwai mai sana'an da kuma dare ne yake samun daman da zai ciniki, saboda a daren ne sana'arsa kaɗai take yiwuwa. To duk wannan akwai alamomi da abun lura a ciki da Allah ta'ala yake faɗa, da kuma yanda Allah ke sa suke biya junansu, wani lokaci ɗaya ya gajarta, wani lokaci ɗaya ya tsayi. Idan ana zafi sai kaga yini ya yi tsayi, idan kaga ana sanyi sai kaga dare ya fi kuma yini tsayi. Duk wannan Allah na nuna maka wata rana kai ma za a juya, sama za ta koma ƙasa. Yanda kake sararin ban ƙasa kana shaƙatawa kana watayawa, wata rana a duhun kabari za a ije ka, sai kuma ayyukanka su ƙwace ka. Su ne abin da Allah yake nufi. Yanda kaga ana tafiya, kaga haske, rana ta fito, wata ta fito, lita'lamu adada sinina wal hisab, kusan adadin shekaru, saboda mai zakka ya fitar da zakka. Wanda muka yi alkawarin zai biya bashi, kwanaki sun cika, da fitowar rana da faduwanta zaka gane an yi kwana kaza. Inda Allah ta'ala ya sa al-laila sarmadan, dare kadai babu rana. Idan ka zo ka ce wani ranan biya na bashi, ya ce a'a, to ai ƙarfe kaza na ƙirga awa kaza, shi ma sai ya turguda agogon sa ya ce ni ma ga nawa ba haka ya ce ba. Ya za a raba gaddama? Gaddama ba za ta raba sai an ce ai jiya Juma'a, yau Asabar, kuma kwana 3 muka yi, ga Lahadi ka biya ni kuɗi na. Bai sai ce jiya ba Asabar ba ne. An fahimci wannan ko? Wanda take idda bayan mijinta ya rasu, ta yi amfani da ni'iman dare da yini, ta ƙirga kwanakin idda, ta fita idda ko ta fita ta kaba. Dukkanin waɗannan suna ciki abin da malamai suka kawo. Sannan suka ce da kuma duhu da haske. Akwai lokacin da kakan ji saman ta yi haske, wani lokaci ta yi duhu, duhun mai tsanani. Hatta a juyawansun akwai lokacin da za ka ga rana ko yanayi ya fi zafi ko ya fi sanyi. Lokacin da rana ta faɗi babu jimawa, za ka ji yanayin ba shi da limlim na ni'ima kamar lokacin da ya zamto irin ƙarfe 4, 4:30, 5 saura ɗin nan. Ranar ta riga ta faɗa, ta yi nisa da mahudanta, sannan kuma bata fito daga nan ba balle ta ɗauki wani zafin. Shi yasa daga kusan ƙarfe 11 na dare a nan ne ake samun atmosphere, jawi, wato yanayi ya zamto cewan daidaitacce. Daga kusan 11 zuwa 11 da ɗan kaɗan za ka ji zai baka ba sanyi ba zafi. In dai yanayi ne na zafi, wannan wani abu ne daban. Amma gwargwadon yadda rana ke nutsewa, gwargwadon yadda duniya take sanyi, gwargwadon yadda ta ɗago ta gabas, gwargwadon yadda duniya take. Abun lura ne a ciki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana. A wani wuri ma yake faɗa ce shi ke juya dare da yini ɗin, yukawwiru laila ala nahari Wa yukawwiru nahara ala layli. Wani wurin Allah ta'ala ce yana shigar da dare cikin duhu, ko ya shigar da duhu cikin haske. Yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil laili. Wannan su ne abubuwan da malamai suka kawo, suka ce abin da wannan aya ke nufi dangane da ƙasa shine juyawan dare da yini, shine mumini, mutum mumini ya yi tunani, ya duba ga yadda duhu ke dawowa haske saboda juyawar da duniya take yi da kuma juyawan da ake samu na abin da ke faruwa a doron ƙasa ɗin. Na farko Allah ya ba da labari da kansa, ya ce wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Allah ya hore mana wato asalin rana da wata, amma su ma fa dukkansu yajri, suna tafiya ne li ajalin musamma, zuwa wani lokaci ayyananne da aka ambata, da ya zo za su daina aiki. Akwai lokacin da rana za ta daina aiki, akwai lokacin da wata za ta daina aiki, akwai lokacin da taurari za su watse, ba za a gansu a sama ba. Wa idan nujumun kadarat. Allah ta'ala ya ce idan sama'un fatarat. Ina rantsuwa da sama a lokacin da take tsatsagewa, ko kuma idan kuka ga sama ta tsatsage. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa na Raddul Azhan yake cewa linuzulil mala'ikati lil hisab. Sama za ta tsage ne saboda mala'iku su sauka a zuwa ƙididdige ayyukan bayi kowa. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Wanda ya aiki na ƙwarai ya ga aikinsa ya murna. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya munana ya ga munanawansa ya bakin ciki. Allah ka tsare mu da bakin cikin duniya da lahira. To Allah ta'ala ya faɗi wannan, ya ce ya sauƙaƙe mana dare ne da rana da wata. Rana kullum muna ƙirga da ita, muna sanin lokacin sallah da ita. Duk lokacin da ka tsaya a rana kaga inuwarka ya shiga setinka daidai, ya nuna maka rana ba ta zawali ba, lokacin sallah azahar bai yi ba. Daga sanda kaga inuwarka ya fito daga jikinka, to yana gaya maka rana ta zawali, ta wuce tsakiyar sama, za ka iya sallan azahar. Sanda kaga ta kai daidai tsawonka ko ta gitta, la'asar ta yi. Duk wannan lissafin da nake faɗa muku, mala'ika Jibrilu ne alaihi salam ya sauka ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka waɗannan lokutan, kuma da rana yi masa lissafi. Kaga ashe wa sakhara lakum shamsa wal qamara da'ibain ta tabbata. Da wannan shine Allah subhanahu ta'ala a wani wuri ya ce huwa alladhi ja'ala an-nahara khilfatan wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Gaban mu aya ta 4 daga cikin ayoyin da ke tabbatar da akwai Allah shine da Allah ya ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Jirgin da muke gani yana tafiya a cikin ruwa, yana ɗauke da abin da ke amfanan mutane. Na je garin Jidda a ƙasar Saudiya, wannan Bahar Maliyan, tekun Bahar Maliya da ake faɗa, da na tsaya na hangi jirgin da ke tahowa, ma'aikacin wurin ya ce wannan fa da kake gani yanzu sai nan da kusan sati ɗaya zai iso nan inda muke. Gashi can kana gani, amma sai nan da kusan sati ɗaya sannan zai iso. Wani jirgin in ya kawo kaya sai an yi wata 6 ana sauke kayan, sannan a yi wata 6 ana loda mishi wasu, kuma zai hau ruwa ba zai nutse ba. Wal fulkin lati tajri fil bahr. Duk nauyin kun kuka hau kwale-kwale ba ta nutsewa. Wa ya riƙe ta a saman ruwa idan ba Allah ba? Ruwan da kake iya juya shi san ranka, kai wasa da shi, ka sha, kai duk abin da za ka yi, amma sai ɗauki wannan mamakon nauyin kuma ya tafi da shi. Wannan ke nuna maka ka ji tsoron wanda ya wannan aikin, kakka saba mishi. Sannan a lokaci guda yana kwaɗaitar da kai, wanda ya wannan aikin fa shi ya ce zai maka rahama, dan me za ka yi kasala har ka ji kana shakkan Allah ba zai iya ba? Subhanallah. Gwamnati ba ta gaza ba sai Allah. Gwamnati kanta, in gwamnati ta ce za ta yi abun, ka ga ba ta yi ba, Allah ne bai kaddara ba, amma ƙarfinta ya wuce inda kake tunani. To ballantana Allah da kuma shi ne mai kowa mai komai. To anan da Allah ya kawo, malamai suka ce Allah yana nufin ya hore ma asalin wato mutane jirgi da suke hawa akan ruwa, ya ɗauke su su a karan kansu, sannan kuma ya ɗauki kayayyakinsu da suke shata su hau da su da kayan duk ya ɗauka ya tafi da su da abin da zai amfane su. Duk kusan wani kago da za ka gani sai ka ji an ce na sama ne ko na ƙasa. Duk abin da jirgi zai ɗauka ya tashi sama da shi bai kai wanda jirgin ruwa ke ɗauka ba, bai kai ba. Ka je nan Lagos ka gani, ka je Seme Boda ka ga yadda ake sauke motoci. Za ka ga kago ya zo da mota guda 2,000 an sauke su a cikin jirgi, an sauke su. Waye wanda ya riƙe wannan jirgi? Ku ce da ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shine gwani wanda ya wannan aiki din. To don haka wannan tsari da Allah ya yi ya isa ya nuna maka cewa shine dai yake da tsarin yadda rayuwa za ta tafi, kuma Allah shi ya fi kowa sanin abin da yake maslaha ne.
Duk abin da zai amfane ka ba wanda ya san shi kaman Allah, saboda shi ne ya halicce ka, kuma shi ya san amfanin, shi ya halicci amfanin, shi ya san sharri, shi ya halicci sharrin. To duk abin da Allah ya ce maka kaza bai da kyau, wallahi kana neman kanka da zaman lafiya kar ka aikata, saboda dole sai ka ci karo da matsala. A'a, sai ya ci karo ba kai ba, dan ina fatan kai ka tuban mu Allah. Sai ya ci karo da matsala idan ya aikata wannan abu. Hakanan duk abin da Allah ya ce akwai amfani, in duk duniya sun ce babu amfani, wallahi watan wata rana sai kaga an samu wannan amfani. Ko duk abin da Allah sallallahu alaihi ya ce akwai nasara, wasu su ta cewa ya za a yi kaza yiwu, shi Allah ya san yadda za a yi yayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo ana yaƙin Khandak, ana haƙa ramin Khandak, sai wasu sahabbai suna haƙa ramin suka ci karo da dutse. Wasu daga ciki mutum goma goma ake haƙa rami, suka ce mu kauce da haƙinmu mu ci gaba da aiki. Wasu suka ce a'a, nan annabi sallallahu alaihi ya nuna, don haka ba za mu kauce ba sai dai mu fasa. Suka yi suka yi dutse ya ƙi fasuwa, suka yi suka yi dutse ya ƙi fasuwa. A ƙarshe kuwa annabi sallallahu alaihi ya ce su jira shi. Yana zuwa ya kabbara ya daki dutsen, haske ya tashi sama, kowa ya ga hasken. Ya ce gulibatun Rum, Allah ya nuna mun ƙasar Rum mun kama ta da yaƙi, ba ma wannan ƙaramin yaƙin da kuke gani ba. Duk cikin sahabbai babu wanda ya shakka, dan sun san wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Wanda ya sanar da shi shine Allah. Allah, ko tun da kuke kun taɓa tashi kuka ga rana ta yi makaran fitowa? Kun taɓa jin an kunna sifika daga sama an ce ku yi haƙuri yau rana ƙarfe 9 za ta fito, ana sabis za a yi ma rana juye? Kukan ku kwayi dariya, saboda kamalan Allah ya wuce nan. To wallahi kamar haka kuma alkiyama gaskiya ne, inna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Alkiyama za ta zo kuma Allah zai tashi duk wanda ke kabari. Fa inna ma hiya zajratun wahida, girgiza ne, busa ne guda ɗaya za a yi. Fa idahum bisahira, sai kaga kowa akan doron ƙasa ya dawo, kuma za a bincike shi ayyukansa. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wasu za a ce waqifuhum innahum mas'ulun, sai an tambaye su. To don haka wannan ƴan uwa musulmi, daga cikin horewan Allah shine wannan horewa na ruwa da kuma ni'imar da yayi, kuma yarda da shi shine imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani daga cikin sahabbai a lokacin bai musulunta ba, ya ce wane, da ganin irin hankalin da Allah ya baka, ba abin da ya hana ka ka shiga musulunci face ni na san kai ka san musulunci gaskiya ne. Kun sa akwai irin wannan, akwai wanda ya san abin da ake faɗa gaskiya ne, amma shi ba zai shigo ba saboda kai rasa kujeransa ta siyasa. Wani ba zai shigo ba saboda kai rasa kasuwa, a cefane a kasuwa. Wani ba zai shigo ba yana tsoron karwa ne masa dariya. Kowa da irin dalilinsa. Amma kuma don Allah bai fi sauƙi a duniya ka rasa a lahira ka samu ba? Ya fi sauƙi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai ka san abin da muke kai gaskiya ne, amma na san ba abin da ya hana ka in banda kana ganin kaman ba za mu ci nasara ba, yanda ake azabtar da mu gashi ba mu da yawa, Allah ta kashe mu. Sai ya ce idan wannan ne ya hana ka ka musulunta, ne maka alkawarin hulan Kisra Rustum, idan an kama ƙasansa za a baka kyautan alkyabbansa. Kamar fa kana nan ne za a yi rikici da sojojin NDA, ku mutanen ɗan bushiya za ku iya? Ba za ku iya ba. Sai kawai liman ya ce jama'a kak ku damu, kai wane nema alkawarin nekta ɗin da shugaban ƙasan Amerika ke sawa zan maka kyauta idan mun ci nasara. Babban magana. Wai mene? So ɗan zamane ne aka gawan wane? Ba ruwana, ba ruwana. Rigiji gabji ko? To amma sahabbai suna ji haka sai yadda ya imani, saboda bai taɓa tuhuma annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarya ba. Kaji wata siffan da ake so musulmi ya siffanta da ita, ita ce gaskiya. Gaskiya a magana, gaskiya a aiki. Idan ka zama mai gaskiya, mutane ba yanda suka iya sai sun bi ka. Shine gaskiya. Duk mai gaskiya shugaba ne. Ko da kun ga ye jinkirin cin nasara, wata rana shine shugaban al'umma, sai dai in ba gaskiyan yake kanta ba. To shine sai musulunta. Wallahi ƙarshe kuwa Sa'ad ibn Abi Waqas sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar ya tura su suka ciyo yaƙi, ana kama ƙasan da yaƙi, Sa'ad bin Abi Waqas ya miƙe ya ce masahabai da tabi'ai duka ku saurara, dukka dukiyar da muka kama za mu kai ma Sayyidina Umar ganima ce, amma in banda alkyabba, banda silken yaƙin Rustum.
Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai alkawarin za a ba sahabi wane, dan haka ita ba ganima ba ne, tun yanzu za mu cire abin da Annabi ya faɗa mu miƙa mishi kyautansa ne. Wani sahabi ya ce na rantse da Allah ina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ni ma shaida ne. Shekara kusan 10 sha wani abu ko shekaru kaza sai gashi sun ci nasara a kai. Don haka idan Allah ya ce kiyama za ta zo, kar ka tsaya karyatawa, kar ka tsaya cewa wai life begins at 40, ai in ka kai 40 za ka shirya. Kai ka fara shaye-shaye ne, baka je makabarta ka ga kabarin jariri ba, ko baka gani ba? Ka gani. Baka je makabarta ka ga kabarin sarki wane ba, ko baka je makabarta ka ga kabarin shek wane akara makalla shi ma Allah ya kama shi ba, ma'ana Allah ya ɗauki rayuwarsa ba ya kama shi ina nufin azaba ba ne. Jama'a kun fahimta ko? To shi yasa yanzu ɗin ne ba a son musulmi ya jinkirin aikin alkhairi ko jinkirin tuba. Wannan abin shi ake ce ma at-taswif, zan yi zan yi, jinkirin aikin alkhairi. Idan ka fahimci aikin alkhairi yanzu ake farawa, saboda an jima baka da tabbas za ta zo ko ba za ta zo kana raye ba. To shine a nan Allah subhanahu ta'ala ya kawo sai wato ayan mu ta biyar wanda take magana akan ni'ima ta ruwa da Allah ta'ala yi mana, yake cewa wal ma'u alladhi anzalna ko wa ma anzalallahu bi min ma'in, da abin da Allah ya saukar na daga ruwa, wanda malamai suka ce Allah yana nufin ya saukar da shi don rayuwar mutane da dabbobi da tsirrai.
ما أنزل الله
To ita ma shi ma ruwa, ruwa mace ce ko namiji? Ku gaya min, Hausa bakwai ba banza bakwai ba. Namiji ne? To na yadda tunda kun rinjaye ni. Ka duba yadda Allah ya sanya ruwa yake. Daga cikin ayoyin ruwa, kana kallon shi kai ka san cewa ruwa ƙarshen magana ne. Ruwa ne fa guda ɗaya zai sauka, za ka shayar da shi a gona. Ruwan da ka ba a tarugu ka tauna ka je yaji, shi ka ba tuma, shi ka ba mangwaro kuma ya zaƙi, duka abu ɗaya ne, tsatsansu guda ɗaya ne. Annabat, ka shayar da wannan ruwan sai zama me ye bauri, wancan ye gardi, wannan ye ɗaci, wannan ye kaza, kuma duka guda ruwa ne guda ɗaya ka ba su. Yanzu wanda ya wannan bai nuna maka yana da arzikin da ya fi ƙarfin bukatanka ba? Ya tabbata, ya tabbata, ta tabbata cewa Allah yana da arzikin da ya fi ƙarfin abin da ɗan adam ke buƙata. Shi yasa Allah ce fabtagu indallahi rizq wa'buduhu washkuru lahu. Duk in zaka nemi arziki nema a wurin Allah. Ko wani zaka je a halin irin abin da ɗan adam ke iya yi ma ɗan adam ya halasta, amma ka fara tashi cikin dare ka roki Allah ya baka. In Allah ya so kafin ka je wurin wani sai saƙon ya iso gare ka. Ina fata mun fahimci wannan. To shine a nan Allah ta'ala ya ce ku duba ku yi tunani zuwa ga girgije wanda muka sahare shi, muka sauƙaƙe shi, gashi nan a tsakanin sama da ƙasa. Shi bai shige cikin sama yadda ba a ganin shi ba. Yanzu gashi nan shi ke huro iskan da kuke ji. Duk gashi muna jin ni'ima, alhalin ɗazu kana ji kamar ka cire kaya ka tafi tsirara. Yanzu wane ne wannan aikin in ba Allah ba? Duk duniya ba wanda zai iya yi in ba Allah ba. To sannan Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa ka duba yanda girgije yake ɗauke da ruwa, yanda yake ɗauke da ruwa. Ruwan da ke cikin sama ba wanda ya san iya adadin shi. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala yau ɗin nan da za a yi ruwa, ya san ɗigo nawa ya sauka na ruwa, lita nawa ya sauka, lita nawa tsirrai suka sha, lita nawa ya kwarara ya nutse ya koma ƙasa, lita nawa ɗan adam ya sha, lita nawa ne aka yi amfani da shi aka wanke kaya, aka yi kaza, aka yi kaza. Duk waɗannan suna ciki. Kai kanka a cikin jikinka, likitoci suka ce ruwa shi kanshi magani ne. Shi kansa ruwa magani ne. Za ka ji an ce in za ka daure ka sha ruwa da yawa ba za ka samu matsalar ciwon ƙoda ba. Wani za ka ji an ce yana fama da ciwon ƙoda, ce kai ta shan ruwa wannan zai kai gaba sai an maka operation ba ko an maka da shan dialysis da shan ƙoda ba. Ruwa kawai ya isa ya wadatar. Sannan kuma ruwa bai da maƙiyi a duniya, ko ba haka ba ne? Ruwa bai da maƙiyi. Ko ka ƙi shi an jima da kanka za ka neme shi. Yanzu gashi nan ma da an sha ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ce dhahaba dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kishin ruwa ya tafi. Kaga ashe rashin ruwa matsala ne. Wabtallat al-uruq, sannan kuma jijiyoyi sun farfado, sannan lada ya samu auren Allah. Ba a sha kishin banza ba. Wannan kishin da muke sha ba na banza ba ne. Daga ciki muna ƙona zunubanmu ne. Sannan Allah ya ce ne mai ɗanyi kama da mala'iku, mu ma mu ɗana sunnar rayuwar mala'iku, dan su ne ba su ci ba su sha. To don haka bayan mun yi rayuwar ɗan adam, yanzu kuma muna raya, muna ɗana irin rayuwa irin ta mala'iku.
Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma rahama ce. Allah ya ce duk matsayinka, ko kai ne shugaban ƙasa, ka wuni da yunwa don ka sa akwai masu kwana da yunwa, ka je ka taimake su. Rahama ne ko ba rahama ba ne? Wani malaminmu 2001 yana mana mathematics, Kirista ne, yake ba mu tarihin rayuwarsa, ya ce da shi dan fashi ne, da kuɗin fashi ya karatu. Na ce shi yasa kila musulunci ya gagare ka, zaluncin da kai sai musulunci ya ki samuwa. Ya ce shi a musulunci yake faɗa mana, ya ce ba abin da ke ba shi sha'awa sai abu ɗaya. Muka ce, "Teacher, menene shi?" Ya ce azumi. Shi zagi, ya ce ɗan jakar kaza, duk matsayinka sai ka ji yunwa. Ya ce ko sun fi mu kuɗi sai sun ji abin da muke ji. To amma ya manta mu a musulunci ba ma hasada, ba ma ƙiyayya. Don Allah ya ba wani musulmi ni'ima ko bai ba mu ba, muna taya shi farin ciki. Duk tsiya dai sai ya ba wani musulmin dan uwanmu, ko iyalan shi ya ciyar dai, ai musulmi ne ya amfana. To shine anan Allah subhanahu ta'ala ya kawo wannan, yake mana nuni zuwa ga yadda Allah yake raya ƙasa bayan ta mutu. Fatusbihul ardu mukhdarra, sai kaga ƙasa ta koma koriya shar. Kana wucewa kaga wuri duk ƙasa, ƙura ma na damunka. Da za a yi ruwa ɗaya, biyu, uku, sai ka ji ana cewa nawa ne buhun taki, ya kamata a je a yi sharan gona. Me ya faru? Arziki na zuwa, arziki na zuwa. Za ka ƙasa ta koma koriya. Masana harkar lafiyar ido suka ce kallon abu kore, green, yana sa ido ya ƙara ƙarfi ma. Shi yasa aljanna ma Allah ce khudra, green ce ita idan ka ganta. In Allah dan mun je za ku gani, za ku tar da ni a ciki insha Allah. Ana magana aljanna, dole ka fara sa kanka ko? Eh, to Allah ya sa mu shiga dukkaninmu. To haka nan bayan Allah ya saukar da ruwa, sai ka ga an wayi gari ƙasa ta zo ta mene, ta samu a matsayin wanda take rayayya. Ce wanda Allah ya saukar da ruwa, bima anzalna minas sama, wannan saukar wanda Allah ta'ala yake nufi yana nufin rahama ne a cikin aya. Mun saukar muku da ruwa, ma'ana a matsayin rahama a gare ku, domin ba abin da ke sauka daga sama na ruwa face ya zamto rahama ne. Domin Allah ta'ala ce wa anzalna minas sama'i min rizqin, mun saukar daga sama. A wani wurin yake cewa na daga abin da yake na arziki. Kaga ashe ruwa ba musiba bane. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai gashi Allah ya raya ƙasa bayan ta mutu. Malamai suka ce arrizq a cikin wannan ayan shine al-matar, ana nufin ruwan sama ne. A lokacin da Allah ta'ala ya sanya yi magana game da ruwa tana raya ƙasa, tana raya tsirrai, sai wannan ya nuna cewa Allah yana nufin cewa kai shiri, idan ruwa ya sauka hatta wasu dangin dabbobin da ba a ganin su za su bayyana. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Yanzu inda damina ta nisa a unguwan nan, yanzu in kai shiru za ka ji shiru. Da damina ne ruwa ya zauna sosai, kana zaune a gida sai ka ji kwaɗo yana kwa kwa kwa. Ba haka ba ne? Yana gaya maka lokacin mu ya mu ma za mu ɗana. Eh, wannan kukan da ka ji kwaɗo na yi tasbihi yake ma Allah. Shi yasa a musulunci aka haramta ka kashe shi. Ba a kashe kwaɗo. In ka ga ya dame ka, ka kore shi ne, amma kar ka kashe shi. In ka ga yara na kashe su, ka bari, saboda tasbihi suke yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, haka Allah ya faɗa. Tasbihi suke yi. Me ya kawo su? Sun zo su ci albarkacin ruwan sama da ya sauka. Da ƙasa ta ƙeƙeshe sai ka neme su ka rasa. Kana tafiya sai ka ga wasu duk sun mutu sun bushe akan hanya. Wasu kuma sun je sun tona rami suna neman ruwan da za su ji ɗan danshin jikinsu kafin damina ta sauka su fito su ma su ɗan zaga gari su ga me ake ciki. To wannan shine abin da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan ɗin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga hadisin Abi Razin yake cewa, al-Uqaili yake cewa, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, ya Rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, ya Allah yake raya matattun da suka mutu? Kun gane ko? Ba tambaya ce ta girman kai ba, tambaya ce ta neman ilimi. Ya ce ya Allah yake raya matattu? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, amma mararta bil wadi mahlan thumma marra bihi khadra? Ashe baka taba wucewa ka ga wani wuri wanda ake ce ma, ya sunan shi, ina wurin da ruwa ke taruwa ake kiransa da Hausa, na manta. Eh, kududdufi, banda kududdufin, korama ko? Korama ita ce wanda wani lokaci da ruwa, wani lokaci ba ruwa. Ba ka wuce wani kwazazzago, ba ka wuce wani rami, ka zo wucewa ka ji an ce ai unguwa kaza in ruwa yayi yawa sai dai a hau kwale-kwale.
Alhalin in ba ruwan takawa ake, hadda mashin ana wucewa. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Ya ce to ba ka wuce wani kwazazzago wanda kakan gan shi busasshe, ya bushe sosai, sannan ka zo wuce wani lokaci ka gan shi khadran, ya zama kore shakab, ga bado nan, ga kainuwa a saman ruwa, wanda alhalin a baya da busasshe ne wurin. Shine sai ce ƙala bala, ya ce wannan gaskiya ne, tabbas wasu wuraren sukan bushe, mu wuce su kamar ruwa ba zai zauna a wurin ba, amma zuwa wani lokaci sai ruwa ya bayyana, sai kuma mu ga tsirrai sun fito. Sai Allah ta'ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fa kadhalika nushur. To kamar haka Allah yake tada matattu. Yanda kaga baka shakkan ciyawa na fitowa, to kar kai shakkan na kabari zai dawo wata rana. Kar kai shakkan zai dawo. Kar kai shakkan za a bincike shi. Kar kai shakkan akwai makoman inda zai je. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu za su aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wasu za su wutan sa'ir, wuta mai ruruwa, Allah kai mana tsari da wutan sa'ir. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan. Wannan hadisi ne ingantacce, na cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi mai lamba 11. Aya ta shida ta kusa da ƙarshe kenan wanda malamai suka yi magana a kanta, shine faɗin Allah da cewa min kulli dabbatin, ko shine dukkan wata dabba. Idan aka ce dabba, shine abin da ke taka doron ƙasa ya tafiya. A cikin masu taka doron ƙasan nan, Allah ya ba da labari akwai masu tafiya da kafafuwa guda biyu, kamar mutum, kamar mene? Kaza, ƙwarai da gaske. Bera kafan shi nawa ne? Hudu ne shi ko? Ai shi maɓannaci ne, kar ma ku kawo shi. Kaman kaji, kaman talotalo. Allah ta'ala ce fa minhum man yamshi ala bat ala menene, ala rijlaini ko? Da rijlaini ya fara ko da albatn? Yawwa. Fa minhum man yamshi ala batnihi. Akwai wanda a cikin dabbobin da ke takama su taka ƙasa su tafi, akwai wanda jan cikinsa yake kamar maciji. Kaga shi da ciki, kaga kuma ya fita da gudu, iya gudun da baka tsammani. To wa ya sa shi wannan gudun in ba Allah ba? Sannan wa minhum man yamshi ala rijlain, akwai wanda a kafa biyu yake tafiya. Wa minhum man yamshi ala arba, akwai mai tafiya akan guda huɗu, kaman bera, kaman doki, kaman raƙumi. Kai a wani wurin ma ya ce wa ya khluqu ma yasha, Allah na halitta abin da ya ga dama, kaman gwano, kafafuwan sai su kusa 100 kila. Wani za ga kafafuwansa ma ya kai kusan guda kaza. Kaman me? Kaman kuda, ba kuda ba, akwai abin da za ga suna tashi cikin kwari ba, suna da kafafuwa da yawan gaske. Ya sunan shi? Dan mene? Kadandoniya. Kadandoniya ita ce wanda aka taba take dunkule wannan ko? Yawwa, ashe ni ma na dan sani. To ita, to waɗannan Allah ta'ala ce duk abin da ke tafiya akan doron ƙasa halitta ne na alama ne na cewa akwai Allah, kuma Allah ya samar da ita. Ka duba ka gani, hatta motoci da ake kerawa, masana motocin suka ce duk galibi kwari ake kallo, shape ɗin kwari. Wasu motocin kuma shape ɗin kifi ake kallo. Akwai motar da kifi ce, akwai wadda ƙwaro ce. To kai da ka gano wannan kake kwafa daga nan, ai ya kamata kai tunanin shi ƙwaron wa ya samar da shi, wa ya kera shi. An fahimci magana? Sannan kuma yadda idan aka ce ina ranka yake, ba za ka iya nuna ba. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambayanka, sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayan kure, suka ce da shi yas'alunaka anil mahid, game da jinin al'ada, ce qul huwa adha, ce ne da su kaza. Suna tambayanka anil ahilla, game da jinjirin wata, ce da su kaza. Suka ce to akwai tambayan da ba ta da amsa, in ya ce ya sani ƙarya yake yi. Sai suka ce to a ina rai yake a jikin mutum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi. Ran mutum Allah kaɗai ya san a ina take, amma kuma tabbas ya halice ta, kuma za ta fita, kuma za a sake dawo da ita a hisabi. Da haka ku yadda. Duk da ya faɗi haka kuma ba su yi imani ba. Wannan ke nuna maka ashe duk yadda kake gaya ma mutum gaskiya, dan ya ƙi karɓa, kar kai fushi, kar ka ji babu daɗi. Duk da dai za ka iya jin babu daɗi a ranka saboda ka so shi da shiriya, amma kar ka ɗauka wai ka yi asara. Ba kai asara ba. Ka ce ina ta gaya mishi ya ƙi yarda, ya ƙi ɗauka. To Allah ne ke jefa yarda da ɗauka a zukata. Duk wanda Allah bai ce lokacin ɗaukan shi yayi ba, ya za ka yi da shi? Wa ma alaika illa albalagh. Abin da aka ɗora maka shine ka koyar, ka karantar. Udu ila sabili rabbika bil hikma, kai kira da ilimi, wal mau'izatil hasana, ka gaya ma mutane gaskiyan abin da Allah ya ce, su gane ba san ranka kake faɗi ba.
To daga nan sai ka basu da ubangijinsu. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya karɓa ya imani ya tsira. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya butulci zai ga sakamakon butulci. Allah ka tsare mu da butulci. To wannan shine abu na shida wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya ce shine taka doron ƙasa da mutane suke yi. Wanda daga ciki Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa lallai mutane idan suka zurfafa tunani game da abin da ke doron ƙasa na mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da ciyayi duka, idan ka kalli su zaka gane lallai wannan yana nuni akan cewa Allah shi shi kaɗai ne. Saboda inda Allah ba shi kaɗai ba ne, ai da ko wurin gardaman ya za a halicci ƙwaro, kila sai an samu matsala. Yanzu ba wani ɗan can majalisa ya miƙe ya ce a daina ba da kuɗin kaza ba, yanzu duk sun taru sai da suka dakatar da shi, sai da aka tabbatar da an kore shi a majalisa. Kaga ana ta turka-turka. To amma Allah subhanahu ta'ala idan ya ce yau wani zai mutu, ya sai kai gobe? Bai sai kai gobe ba. In Allah ya ce yau za a haifi ne, ba wanda ya sai ce sai gobe. Idan Allah ya ce wane zai arziki, ba wanda ya sai talauta shi. To wannan kamar haka yadda kuka muna taka ƙasa, haka shi ma. A kusa da ƙarshe Allah ta'ala ya ce wa tasrifin riyah, da kuma jujjuya wanda iska yake yi. Wannan jujjuyawan iska ɗin da kake gani, wani lokacin idan jikinka yana buƙatan zafi ne, sai Allah ya sa iska ya taho da zafi a cikinsa. Iskan ne dai guda ɗaya, amma shi zai kawo maka saƙon zafi jikinka don ka amfana. Idan yayi yawa ake buƙatan sanyi, sai ka ga ya saukar da damina, sai gari ya sanyi, yanzu ana buƙatan sanyi ya zo. Wani likita yake faɗa mana, yake cewa ana son duk nau'in 'ya'yan marmarin da suke zuwa irin sau ɗaya a shekara ɗin nan, idan ka ga sun zo, kai ƙoƙari ka ci ko da sau ɗaya ne a jikinka, ka ci shi ko kaɗan ne, kar ka bari ya wuce baka ci ba. Ya ce saboda idan ka ga yau gyaɗa ta fito, to a yanda Allah ya san immune system ɗinka, lafiyan jikinka, to a daidai wannan lokacin gyaɗa zai maka amfani. Sai ka ci gyaɗa ko da gwangwani ɗaya ne, ko da ba ɗabi'anka ba ne yawanci, saboda akwai amfanin da zai ma. Idan yau kaga gujiya ta fito, sai ka ci gujiya ko kaɗan ne. Idan gobe kaga mangwaro ya zo, sai ka sha mangwaro ko kaɗan ne. Akwai abin da in ka gan shi ya zo a lokacin, to akwai message ɗin da Allah ke faɗi, jikinka yana buƙatan wannan abin a lokacin da kaga ya bayyana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi idan ya ga wani abinci ya shigo, sabon abinci, gero ko dawa ko tumu ko masara ko dabino, sai ya addu'an zuwan sabon abincin da ya zo, saboda ya sa akwai saƙon da Allah ya sa a cikin shi. To duk in ka naɗa wannan sai ka ga wai yanzu dan Allah hankali zai ɗauka Allah ya maka wannan hidiman, mutum ya ki bauta mai kuma a zauna lafiya? Kai ka san ba za a zauna lafiya ba. Kai ka san ba yanda za a zauna lafiya. A je sama a yi maka wannan hidiman, a sauka ƙasa a yi maka wannan hidiman, a zo jikinka a yi maka, a iska a yi maka, a ruwan shanka a yi maka, sannan mutum ya ce shi kuma ba zai yi ba. To kaga wannan zai haifar da matsala ko shakka babu shi. Malamai suke cewa a cikin Alƙur'ani akwai kalman arrih, akwai kalman arriyah. Idan kun duba za ku ga Allah subhanahu ta'ala duk ya kawo su a haka. Kalman arrihu tana nufin cewa ta girgije. Arriyah tana zuwa da ma'anan menene? Arriyah shine iska na rahama, arrihu shi kuma na azaba. Rihan sarsara, Allah ce mun turo musu iska mai tunkuɗa wanda ya halaka Yahuda ya zubar da su. To duk inda Abdullahi bin Abbas yake cewa duk inda kaga an faɗi kalman arriyah a cikin Alkur'ani, to ana maganar rahama ne wanda take zuwa. Wa arsalnar riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah yana aiko iska da cewa yana baku notice, wanda ya bar kayansa a waje ya naɗe, ruwa zai sauka kar ya ɓata mishi. Wanda ya san yana waje babu rufi ya nemi wuri ya fake, zan saukar da ruwa kar ka jike, ka zo kai mura kai rashin lafiya. Wannan iskan da abin da take gaya maka kenan. To wannan tana ba da saƙo ne na mene? Na ni'ima. Sannan akwai iskan da ke zuwa da azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka Adawa da iska, ya kashe su, ya halakar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunnarsa, idan ya ga hadari ya haɗu, gari ya murtuke, ruwa zai sauka, sai ya tashi ya kasa zama a wuri ɗaya, ya je ya duba window, ya shiga, ya fita, ya zauna, ya tashi. Nana Aisha ta ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutane suna ganin hadari suna murna, kai kuma in ka ga hadari sai hankalinka ya tashi? Ya ce, ya Aisha, idan Allah zai turo azaba zai shawara da ni ne? Adawa fa da za a halaka su, iskan suka gani hadari ya murtuke, suka ce hadha aridun mumtiruna, ga hadari ne ya zo, ka za mu sha ruwa baki kirin, jama'a za a yi noma bana. Allah ya ce ina, bal huwa mene? Rihun, bal huwa masta'jaltum bihi.
Abinda kuka yi gaggawan aka muku ne na azaba, rihun iska ne a ciki, amma ku sani fiha azabun alim, akwai azaba mai raɗaɗi a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na sani ko ni ma wasu sun je sun yi laifi Allah zai halaka mu, ban sani ba. Baya ga haka in ya ji iskan ya zo, da iskar ruwa ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi addu'a, addu'an iska. Yakan ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Baya shiru har sai ya ga ruwan sama ya sauka. In ruwan ya sauka, yana sauka ya ce Allahumma sayyiban nafi'a. Idan ya gama sauka ya ce mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatihi. A taƙaice dai yana cewa Allah ina roƙonka addu'a alkhairin da ke cikin iska da alkhairin da aka aiko ta da shi, ina neman tsarinka da sharrin da ke cikin iska da sharrin da ke cikinta. Sai nuna ashe akwai iska mai alkhairi, akwai iska mara alkhairi a ciki. Allah ka haɗa mu da mai alkhairin, ka nisanta mu da wanda yake ba shi da alkhairi ɗin. Na kusa da ƙarshe shine na nawa? Na bakwai ko? Na bakwai mun faɗa shine tasrifin riya. Na ƙarshen su da Allah ta'ala ya kawo shine tasrifin suhub, shine asalin wato girgije da Allah ke tafiyar da shi. Wani hadarin idan Allah ya kimtsa shi sai ya kalli cewa wannan ruwan ya dace da mutanen ɗan bushiya ne, su su amfana da shi. Sai ka ji an yi ruwa ɗan bushiya, ba a yi ruwa a kawo ko a malali ba. A nan kaɗai Allah ke saukar da ruwan saboda maslahar ruwan na mutanen wannan unguwar ce. Wani ruwan kuma Allah ya kalla sai ga idan ya sauka za a samu ta rushe da yawa. Wasu ya sa magonansa taki, ruwan zai wanke takin ya tafi da shi. Wani bai shirya ba zai asaran dukiya mai yawa, sai Allah ya koro iska, sai iska ya narkar da hadarin ya kora shi ya yi gaba ya tafi, ma ba za a yi ruwan ba gaba ɗaya. Shine ma'anan wa tasrifin riyah. So nawa kake ganin ana hadari, ka fita ofis da gudu kana sauri ka isa gida saboda kada ruwa ya maka ambaliya jika maka gida, sai ka ga kawai kafin ka je can sai ga rana ma na dukan ka, hadarin ya tafi. Iska ne Allah yake turowa ya tafiyar da hadarin. Wanda yi wannan aiki shine gwani na gwanaye. A taƙaice kuma a ƙarshe, wannan ayoyi da Allah ya faɗa wanda ya dace mai imani da su, na farko ya kawo mana as-samawati wal ard. In ka kalli sama da ƙasa za ka yi ƙara imani. Sannan na biyu akwai al-lailu wan nahar, akwai dare da yini. Duk wanda ya zurfafa tunani a game da su zai fahimci abin da Allah ke nufi da abauta mishi. Na uku shine akwai kwale-kwale, jirgin ruwa wanda Allah ya sauƙaƙe ma mutane. Na huɗu shine akwai amfanan da mutane suke da kwale-kwale ɗin, suna hawa daga wuri zuwa wuri a matsayin safara. Wani da shi yake cin abinci. Yanzu ni da kai aka ce mu tuka kwale-kwale, shi kila duk kifewa za mu gaba ɗaya za mu kife. Wani a yawurin Yawuri, kun san Yawuri can ko birnin Kebbi, ya zo za su a birnin Kebbi take ko? Ya can gaba da garin su Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kanshi da rahama. Za a hau jirgin kwale-kwale, wani malaminmu da muke zuwa karatu a wurin shi, malamin sauro ne na zaure. Suka ce algafata malam ka hau mu tafi, ya ce wannan ɗaya, ce a'a malam ba zai hau wannan ba. Ya ce wannan lodin ta ganganci. Suka ce malam an saba ka hau kawai. Ya ce ni dai ko kuɗi ne a ƙara mun in hau wata mai dama dama. Suka ce ya malam kana da tsoro. Ce tsoro a nan kam sunna ce. Shi ne suka zo aka ce za a yi ci, suka ce su dai wannan za su ce to shi dai a taimake shi ga kuɗin shi, wa'azi zai tafi a tsallaka da shi akan wadda ba a yi mata wannan mahaukacin lodin ba. To wallahi wani abin ban tausayi, yana cikin wa'azi aka rubuto takarda aka ce yaran nan fa sun kife, guda uku sun mutu a cikinsu, wasu ma ruwa ya tafi da su ba a gansu. Me ya faru? Ba sana'a ka bace. Wanda ke yi ya ce a biya shi, za a biya shi, kaga zai ci abinci. Sana'ar da ba taka bace kakka shigan mata. Yana daga cikin ni'ima ka gane abin da zaka iya. Ni dai ni Umar, yana daga cikin abin da ke taimako na a rayuwa da na iya gane abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Ba zan taɓa sa kaina abin da na san ba zan iya ba. Wanda kuma na san zan iya, zan iya ƙoƙari na, ba shikenan ba. Sai ka zauna lafiya da duniya. Kar ka shiga abin da ka san baka da rabo a ciki, bar waɗanda Allah ya ba su su je su yi. Wanda kuma ka san kai ne, to ka ji tsoron Allah ka kyautata shi. To shine a nan Allah ya kawo na biyar, shine ruwan sama da Allah ya saukar da kuma ruwa na ƙasa. Dan ya ce fil bahari, wannan teku ruwan ƙasa ne, almatar kuma ruwan sama ne. Sama da ƙasa duka ruwa ne Allah ya ba mu. Allah mun gode maka. Na shida shine dukkan abin da ke taka doron ƙasa Allah ne ya samar da shi, wata rana kuma zai amshe shi zai koma ga Allah. Na bakwai shine juyawan iska da take yi hagu da dama, sannan kuma girgije da Allah ya samar. Wannan su ne wuraren da Allah subhanahu ta'ala ya kawo waɗannan ayoyi.
Kamar yadda a cikin Suratu Ibrahim ya kawo irin waɗannan ayoyi a cikin aya ta 38, sannan kuma a cikin aya ta 33 Allah ta'ala ya faɗi irin waɗannan dalilai na ni'ima da ya mabayi, ba a Suratul Baqara ne kaɗai ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗi a cikin Suratul Jathiya, wanda daga ita sai Suratul Ahqaf, a aya wanda take ta 43 da aya ta 45, duk Allah ya ƙara kawo irin waɗannan ayoyi. Don haka mu ma ina ganin da waɗannan ayoyin sai mu dasa aya, ko ba haka ba? Sai mu takaita a nan, lokacinmu ya cika daidai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne ya sa haka, muna roƙon Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani insha Allah ta'ala. Sai idan Allah ya kai mu gobe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.